Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Amma da farko ga muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa ya bayyana cewa bai yi kuskure ba wajen zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimaki. Babban hafsin hafsoshin tsaron ƙasa ya yaba wa Finland kan kama Simon Ekpa. An yi kira ga jama'ar jihar Gombe da su ci gaba da ba da muhimman bayanai ga jami'an tsaro. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Belgium ta bi sahun ƙasashe sama da 140 da suka amince da cin gashin kan Falasɗinu. A ɓangaren kasuwanci kuwa, NAFDAC ta gargaɗi mutane game da wasu jabun allurai a Najeriya. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa an kira da a ƙarfafa wasannin gargajiya domin hakan zai hana matasa aikin aikata laifi. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa Arsenal ta ɗauko aron ɗan wasa bayan Hincapie daga Leverkusen. To masu kallo, yanzu kuma ga cikakkun labaran wanda ni Safiya Isa Aminu zan karanta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da jajircewar mataimakinsa Kashim Shettima, wanda ya bayyana da mutum mai amana da gaskiya da yake jin daɗin aiki da shi. A wata sanarwa da ya fitar kan taya mataimakin nasa murnar cika shekara 49 a duniya, Tinubu ya ce, "Tun da na san ka har zuwa yanzu baka nuna gajiya wajen aiki tuƙuru domin sake gina ƙasarmu. A dukkan muƙaman da ka riƙe a baya, ka nuna jajircewa wajen aiwatar da abubuwan da suka dace duk rintsi duk wahala." Tinubu ya ce yana godiya bisa irin goyon bayan da yake samu daga Shettima. "Lokacin da na zaɓe ka a matsayin mataimakina, na san ban yi zaɓen tumun dare ba. Na san da na ɗauko nagartacce wanda Najeriya za ta yi alfahari da shi. Kullum a aikinka na mataimaki kana ƙoƙari wajen kawo shawarwari da tsara sabbin abubuwa da za su taimaka mana wajen sauke nauyin da muka ɗauka." Tinubu ya ce suna samun nasarori da yawa tare. "Ka sake nuna min irin nasarorin da za a samu idan aka sadaukar da kai tare da haɗin kai wajen ciyar da ƙasa gaba, wanda shine abin da ya kamata masu zama shugabanni su yi koyi." An ja hankalin sanatoci da 'yan majalisun wakilai na tarayya da 'yan majalisun dokoki na jihohi da kuma ministoci cewa su cure a ƙarƙashin wani zaure, wato forum, domin tunkarar magance matsalar rashin tsaro da ke addabar wasu jihohin Najeriya. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Matsalar rashin tsaro da ke addabar wasu jihohi a Najeriya, galibi a shiyar arewa maso yammacin Najeriya da take so kuma ta gagari kundila, a cewar Barista Abdullahi Ibrahim Jalo Kasti da ke zama shugaban al'umma kana jigon jam'iyyar APC a jihar Gombe, idan sanatoci da 'yan majalisar dokoki na wakilai da majalisar dokoki na jihohi game da ministoci daga jihohi suka cure ƙarƙashin zaure guda da ake ce ma forum, hakan zai taimaka matuƙa wurin magance wannan matsala da take buƙatar a yi mata rubdugu, a cewar shi, domin magancewa.
Nan mutanen su shiga ciki, misali minista da kuma senata da ɗan majalisar tarayya da 'yan majalisar jihohi, su yi abin da ake kira forum, su yi ƙungiya nasu su taimaka wa jihohi. Ba gwamna na jiha ba ne shi kaɗai da shugaban ƙasa za su taimaka a hukumar a taimaka tsaro na al'umma. Shi kansila me yayi? Ɗan majalisar jiha me yayi? Ɗan majalisar tarayya me yayi? Sanata me yayi? Wannan su da jauro, dagaci, sarakuna. Amma waɗanda suke samun kuɗi mai yawa kaman sanatoci, kaman 'yan majalisar tarayya, kaman 'yan majalisar jihohi da ciyamomi, su ba da gudumawa a inda suke na kuɗi, sai makamai. Daga kun ji wasu za su fito kuma kare kanku shi ne.
Ya kuma bayyana fatan cewa al'umma da ya kira, wato sanatoci da 'yan majalisar dokoki na jihohi da na wakilai din, za su haɗa kansu su dafa ma ƙoƙarin gwamnatin tarayya da gwamnoninsu wurin magance wannan matsala ta rashin tsaro a jihohinsu. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Kwamishinan 'yan sandar jihar Kebbi, Muhammad Sani Bello, ya ce ba wanda aka kama zuwa yanzu dangane da harin da aka kai wa ayarin motocin tsohon ministan shari'a na Najeriya, Abubakar Malami. CP Bello ya shaidawa manema labarai bayan wani taron tsaro da ya gudana jiya a jihar cewa lamarin da ya faru a kewayen unguwar GRA yana da alaƙa da wasu 'yan daba masu alaƙa da wata ƙungiyar siyasa. Kwamishinan ya ƙara da cewa wasu 'yan siyasa ma suna karya dokar hana amfani da jiniya da kuma yin yaƙin neman zaɓe ba tare da izini ba. Ya bayyana cewa an samar da matakan tsaro domin tabbatar da bin doka da oda, yayin da ya yi kira ga jami'un siyasa da su kwantar da hankulansu. Ya jaddada cewa ana ci gaba da gudanar da bincike, kuma duk wanda aka samu da laifi za a kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kuliya. A ranar Litinin ne wasu da ake zargi 'yan daba ne suka kai wa ayarin motocin Malami hari, daidai lokacin da rahotannin ke cewa mutane da dama sun koma jam'iyyar haɗakar ta ADC da tsohon ministan shari'a ke daga cikin manyan jagororinta. Lamarin ya faru ne jim kaɗan bayan da Malami ya shiga Kebbin don yin wata ta'aziyya. Ganau sun ce an lalata motoci kusan 10 na ayarin Malami, sannan an jikkata wasu magoyan bayansa da dama. Malami, wanda ya riƙe mukamin ministan shari'ar Najeriya daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, ya shaidawa 'yan jarida cewa harin na da adawa na haɗin harin ya shaidawa 'yan jarida cewa harin na adawar siyasa ne. Kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense na jihar Gombe, Idris Jibril, ya yi kira ga jama'ar jihar cewar su ci gaba da ba da muhimman bayanai ga jami'an tsaro, domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu wurin bankaɗo ɓata gari da amfani da bayanan da suke badawa. Idris ya kuma nanata himmar rundunar shi wurin ƙara kaimi da tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ga dai rahoton wakilinmu daga Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Kare muhimman ababe na ƙasa da a turanci ake ce mai critical infrastructure na daga cikin muhimmin aikin hukumar tsaro ta Civil Defense. Da yake magana da manema labaru a lokacin da yake nuna manema labarun wasu mutane da aka tsare ana zargin su da aikata laifuka daban-daban da suka haɗa da wanda suka lalata wayar wuta da wani da ake zargi da zamba cikin aminci ya sai da fili ɗaya ga mutum biyu, game da wani da ake zargi ya wata yarinya fyaɗe. Idris Jibrin, kwamandan rundunar tsaro na Civil Defense a jihar Gombe, wanda ya magana ta bakin Buhari a jami'in hulɗa jama'ar rundunar, ya ce bayanai muhimmai da jama'a suke ba da suna taimakawa wurin zakulo ɓata gari, domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Sai dai kuma ya koka kan karuwar matsalar lalata wayoyin na wuta da ya ce akwai buƙatar ƙara ƙaimi wurin magancewa.
Ina kira ga mutane, al'umma, mutanen Gombe da kewaye, da Allah duk abin da aka gani a kyankasa mana. Mutane sun fi jami'an tsaro yawa. Ta yi lokacin da ake wani abu ba ma kusa ko ba mu sani ba. To duk wanda Allah ya sa ya gani, a yi ƙoƙari a gaya mana. Ko kuma ƙwarai da gaske kwalliya tana biyan sabulu. Yawancin koke-koke da muke samu din, kamar yadda muke kira da jama'a, in sun ga abu su faɗa, sukan yi magana gaskiya, kuma muna jin daɗin wannan. A gaskiya maganan matsalan karuwa take, amma a matsayinmu na runduna muna ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun daƙile wannan masifan.
Wasu da ake zargin da aka zanta da su da abin da suke cewa.
An kama mu da wayoyin kebul na wuta high extension. Ina fata jami'an tsaro ta yi bincike akan abubuwan.
Ta zo ta kawo min gyara, shi na dan ta taɓa jikinta.
Irin tabawa?
Jikinta dai haka dai, kamar tabawa dai haka dai.
Har ya kai ga ya sadu da ita koko?
A ba maganan saduwa a ciki.
To daga tabawa ne ko ya kai ga har ya kuka zo wannan wuri?
Daga tabawa ne muka zo wannan wuri.
Makwabci na ne ya je kai kara na cewa ni na lalata masa ya a taƙaice.
Issue ne na case ɗin sai da filaye.
Yanzu ka kana hukumar, me kake so a yi maka misali?
Eh to, alal hakika wannan shine karo na na farko da na zo nan. Ina roƙon alfarma su mun afuwa.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos ta sauka a birnin Kebbi, Inda ta gabatar da wa'azin ƙasa na farko a wannan shekara ta Musulunci, wanda jihar ta Kebbi ta karɓi baƙunci. Wa'azin, wanda ya samu halartar gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da tsohon gwamnan jihar kuma ministan kasafi da tsare-tsare, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, da sauran manyan baƙi. To amma sai dai wa'azin ya ɗauki hankali sosai yayin da shugaban majalisar malamai na ƙungiyar, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya nuna goyon bayansa ga Muslim Muslim ticket a zaɓen da ke tafe na shekara ta 2027. Ga dai rahoton daga wajen wakilinmu Umar M. Gombe.
Tun a ranar Juma'a ce, wato jajiberin wa'azin, tawagar shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, wato Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ta sauka a birnin Kebbi na jihar Kebbi domin gabatar da wa'azin ƙasa na farko a wannan shekara ta Musulunci, wanda jihar ta Kebbi ta karɓi baƙunci. Gagarumin wa'azin da dubban 'ya'yan ƙungiyar suka yi dafifi ya samu halartar gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da tsohon gwamnan jihar kuma ministan kasafi da tsare-tsare, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kebbi, Honorable Muhammad Usman Zuru, da sauran manyan muƙarraban gwamnatin jihar Kebbi, 'yan siyasa, sarakuna da sauran manyan baƙi daga sassan ƙasar nan daban-daban. Haka zalika an yi ta kabbarori a yayin wa'azozin da malamai suka gabatar, waɗanda aka riƙa gabatar da su ɗaya bayan ɗaya a kan mumbarin, inda kalaman madugun ƙungiyar Sheikh Sani Yahaya Jingir suka fi ɗaukar hankali sakamakon kalaman da ya riƙa amfani da su na nuna goyon bayan Muslim Muslim, wato shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a zaɓukan da ke tafe a ƙasar.
Jama'a, mu musamman ne da na waya nawa, na rantse da girman Allah, in na tashi zuwa zaɓe, zaɓen Muslim Muslim zan yi.
Malamai da dama ne dai suka gabatar da karatuttuka akan darussa daban-daban a yayin wa'azin na kwanaki 2, wato Asabar da Lahadin da suka gabata.
Wasu 'yan jam'iyyar PDP da ake ganin 'yan tsagin ministan Abuja Nyesom Wike ne suka gudanar da wani taro a daren jiya Litinin a Abuja, inda suka fitar da wasu sharuɗa da suka ce a cika kafin babban taron jam'iyyar wanda za a yi a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba bana a birnin Ibadan na jihar Oyo. A wata sanarwa da suka fitar a yau Talata, mutanen waɗanda suka kira kansu da suna Eminent Leaders and Concerned Stakeholders of the PDP sun ce sun amince da tsarin rabon muƙaman jam'iyyar, amma suka ce ba za su aminta da ƙara rarraba muƙaman ba zuwa jihohi bayan rabon a tsakanin yankunan. Haka kuma sun ce duk sun amince a bar shugaban jam'iyyar a Arewa, suna so ne shugaban ya fito daga yankin Arewa ta Tsakiya. Sauran sharuɗan su ne sake zaɓen shugabannin jam'iyya a Ebonyi da Anambra, sake zaɓen shugabannin jam'iyya na Kudu maso Gabas, amincewa da sakamakon zaɓen shugabannin Kudu maso Kudu da aka yi a Kalaba, sake zaɓen shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomi a Ekiti ba tare da ɓata lokaci ba. Sanarwar ta ƙara da cewa idan har aka yi adalci, jam'iyyar PDP za ta magance matsalolin da take fuskanta sannan ta dawo da ƙarfinta. Shugaban kwalejin horar da malamai na tarayya da ke Gombe, Dr. Ali Adamu Boderi, ya ja hankalin ɗalibai a jihar Gombe cewa su dage su ci moriyar tsarin gwamman karatun NCE da na digiri da aka bullo da shi a kwalejin. Ga dai rahoton wakilinmu daga Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Dr. Ali Adamu Boderi, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar shugabannin kwalejin horar da malamai na tarayya a Najeriya, zanta shi da manema labarai ofisinsa, ya ce wannan jan hankali da yawa ɗalibai yana da matuƙar fa'ida saboda an samar da wannan dama na tsagwama karatun NCE da digiri ne a lokaci guda domin ba su dama su ci moriya. Don haka ya ji hankalinsu kada a bar su a baya, su dage su ci wannan moriya da aka samar domin su.
NCE ne yanzu mun ƙoƙarin mu fara digiri. Wala Allah in ka ga digiri za ka yi, Za ka zo ka nemi, duk da dai kuma digiri ɗin ma ita ma na malantar ne za mu fara. An ba mu approval, session mai zuwa na 2025 2026 session za a fara.
Shugaban kwalejin horar da malamai na tarayya da ke Gombe ya kuma ja hankalin 'yan majalisar dokoki na ƙasa daga jihar Gombe cewa su yi zagin samar da ƙarin ayyukan ci gaba a wannan kwaleji da ke zama cibiyar ilimi na gaba da sakandare na farko a jihar Gombe, domin samar da ƙarin ci gaba da kuma samun ɗorewar ci gaban ilimi a jihar ta Gombe.
Wannan projects da sauransu na cin gaba, gine-gine, yanzu ga ɗaliban mu sai sun je London mai ɗoruwa suna kwana, ba inda za su zauna. To kaga ina son ne amfani da wannan dama da appealing ko roƙe su su kawo mana abun cin gaba, don a cikin su muna da principal officers, muna da namu sanata, muna da namu reps member, duk muna da su.
Yanzu da mun jira ganin shine ko ɗalibai za su dage su ci moriyar wannan tsari na gwama karatun NCE da digiri a kwalejin, lokaci kawai shi zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Babban hafshin hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi maraba da hukuncin da wata kotu a ƙasar Finland ta yankewa mai fafutukar kafa a ƙasar Biafra, Simon Ekpa, inda ya ce masu ɗaukar nauyin ta'addanci za su fuskanci hukunci ba tare da la'akari da inda suke ba. Kotun gundumar Päijät-Häme da ke birnin Lahti na ƙasar Finland ta yanke wa Ekpa hukuncin ɗaurin shekaru 6 a gidan yari bisa samun sa da laifin ta'addanci. A cewar mai gabatar da ƙarar, laifukan sun shafi ayyukansa na sake kafa ƙasa mai cin gashin kanta a yankin Biafra na Najeriya. Jim kaɗan bayan yanke hukuncin, Janar Musa ya bayyana hukuncin a matsayin wata gagarumar nasara a yaƙin da duniya ke yi da ta'addanci da tsatsauran ra'ayi. An bayyana haka a wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya fitar. A cewar sanarwar, Musa ya ce hukuncin da ya tabbatar da cewa babu wani mutum ko ƙungiya da ke ɗaukar nauyin ta'addancin a Najeriya da za ta samu mafaka a wani yanki na duniya. Sanarwar ta ci gaba da cewa Janar Musa ya bayyana hukuncin a matsayin wata gagarumar nasara a ƙoƙarin da duniya ke yi na yaƙi da ta'addanci da tsatsauran ra'ayi. Yana mai bayanin cewa hukuncin ya ƙarfafa ƙa'idar cewa waɗanda ke tayar da tarzoma da kuma bayar da kuɗaɗe don ɗaukar nauyin ta'addanci za su fuskanci hukunci a duk inda suke a faɗin duniya. Ya yaba wa jami'an tsaron Najeriya tare da jami'an diflomasiyyar ƙasar saboda bayar da hujjoji da suka taimaka wajen yanke hukuncin. A wani mataki na inganta samar da ruwa a garin Gombe da kewaye, kwamitin ruwa na Majalisar Dokokin Jihar Gombe ya ziyarci madatsar ruwa da ta Daɗin Kowa da ke samar da ruwa a Gombe don ganin ƙalubalen da ake fuskanta. Ga dai rahoton wakilinmu daga Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
A cewar Musa Manaja Zambu da ke zama shugaban kwamitin ruwa da muhalli na Majalisar Dokokin Jihar Gombe, wannan ziyara zuwa madatsar ruwa ta Daɗin Kowan ya zanto wajibi ne domin gano ƙalubale da ake fuskanta wurin inganta samar da ruwa a garin Gombe da kewaye, saboda al'ummomin da suka zaɓe su suna ta ƙorafi ana samun ƙarancin ruwa. Hakan ne yasa suka kawo wannan ziyara domin gane ma idanunsu.
Gombe ba ruwa, Gombe ba ruwa, Gombe ba ruwa. So shine muka ce to bari mu zo mu, tun da ni da chairman na harkar ruwan, mu zo mu duba idonmu mu ga asalin menene matsalolin da yake tattare da samun ruwa a Gombe. To Allah ya kawo mu kuma mun bi mun ga abubuwa, mun fahimci abubuwan da da ba mu fahimta ba, mun ga abubuwan da da gaskiya ba mu sani ba. To matsala dai guda biyu ne. Matsala ta ruwa ne, a ta wuta ne, na biyu kuma jama'a sun yi wa ruwan yawa.
Shi ma kwamishinan ruwa na jihar Gombe, Muhammad Sa'idu Fawu, ga tsokacin da yake yayin wannan ziyara.
Ruwa a Gombe ba bayanin da bana musu, amma na san ba su yarda, kuma suna ji ne ko su ce wannan da yana gaya mana magana ne. Amma sai kuma na ga leta ya zo mini akan suna so su zo, na ce yawwa, abin yayi kyau. Ai kun gani ku abin da ya faru da suka zo suka fara ganin abubuwan, kaga sun fara cewa a ashe abun haka yake, asu ba san abun haka yake, ashe gani ya gani ya kori ji.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Sanata Muhammad Ali Ndume ya koka kan yawaitar sabbin hare-haren mayaƙan Boko Haram a ƙananan hukumomin Gwoza da Askira Uba, inda suka kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba a ƙarshen mako. A safiyar ranar Asabar ɗin da ta gabata a garin Ngoshe da ke Gwoza na ƙarshen an kashe manoma biyar a lokacin da suke aiki a gonakinsu. Haka zalika a yankin Musa da ke Askira Uba, wasu 'yan bindiga sun kai farmaki ƙauyen a ranar Asabar da daddare, inda suka kashe matasa uku kafin suka ƙona wasu gidaje da shaguna da ƙauye. Waɗannan munanan hare-haren sun jefa al'ummomi cikin zaman makoki, wanda ya ƙara nuna damuwa kan rashin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar yankin. Sai dai kuma Sanata Ndume ya yaba da sadaukarwar da sojojin rundunar Operation Haɗin Kai ta kai arewa maso gabas bisa nasarorin da ake samu a kan 'yan ta'adda. Ndume ya bayyana duka abubuwan da suka faru a baya-bayan nan a matsayin abin takaici, tare da cewa ci gaba da kai hare-haren akan al'ummar yankin da ba su ji ba ba su gani ba, musamman manoma da matasa, wani abu ne mai muni da na rashin tsaro da ke ci gaba da wanzuwa a Borno ta Kudu. Sanata Ndume ya tabbatar wa al'ummar Ngoshe, Musa da ma ɗaukakin yankin Borno ta Kudu kan ƙudurinsa na tsayawa tare da su a wannan mawuyacin lokacin. Ya kuma jaddada cewa yana aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatocin tarayya da na jihar Borno da kuma rundunar sojojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro domin ƙarfafa matakan tsaro a yankunan karkara. Ya kuma yi kira ga mazauna yankunan da su kasance masu lura da kuma bayar da cikakken haɗin kai ga jami'an tsaro domin daƙile hare-haren da zai iya kaiwa kawowa nan gaba. Ya buƙaci a haɗa kai a tsakanin al'ummomi, yana mai jaddada muhimmancinsa wajen tunkarar ƙalubalen 'yan ta'addan 'yan tada ƙayar baya. To masu kallo, a daidai wannan lokacin za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. Madalla masu kallo, barkamu da dawowa, ga ci gaban labaran duniya. Zuwa yanzu ƙasashe 147 ne suka amince da ayyana Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, bayan da Belgium a yau Talata ta kawo ƙarshen doguwar muhawarar da take tafkawa a zauren majalisarta kan wannan ƙudurin, tare da amincewa da shirin amincewa da halascin yankin a matsayin cikakkiyar ƙasa. Yayin zaman babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da zai gudana a watan nan ne Belgium za ta bayyana amincewa da halascin yankin na Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kamar yadda Maxime Prevot, mataimakin Firaministan ƙasar ta Turai, ke bayyanawa a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a yau Talata. Prevot ya bayyana cewa baya ga amincewa da halascin ƙasar Falasɗinu, ƙasar za ta kuma lafta takunkumi har guda 12 kan gwamnatin Isra'ila, baya ga haramta shigo mata da kayan da aka sarrafa a yankin Yahudawa 'yan kama waje zauna da ke yammacin da ke yammacin gaɓar kogin Jordan. Tuni ma'aikatar harkokin wajen Falasɗinu ta yi maraba da matakin tare da kira ga sauran ƙasashen su bi sahu domin amincewa da halascin yaƙin a matsayin ƙasa. Kawo yanzu ƙasashen 147 ne suka amince za su ayyana yankin na Falasɗinu a matsayin halastacciyar, adadi mafi yawa da aka taɓa samu a tarihin tun bayan kafuwar Isra'ila a tsakar yankin da ke ƙarƙashin ikon Birtaniya a lokacin mulkin mallaka. Gwamnatin sojin Burkina Faso a ƙarƙashin jagorancin Faso Ibrahim Traore ta sanar da haramtar auren jinsi a ƙasar baki ɗaya. Wannan na zuwa ne kimanin shekara guda bayan an amince da wani daftarin dokoki da aka yi garambawul a kan dokokin iyalin ƙasar, inda a ciki aka ƙara auren jinsi. Ƙasar da ke yankin Sahel ta kasance a cikin ƙasashen Afirka 22 a cikin 54 da suka amince da auren jinsi, da lamarin da ke ɗaukar hukuncin kisa ko zaman gidan kaso mai tsawo a wasu ƙasashen. A jiya Litinin ne gwamnatin ƙasar ta amince da sabuwar dokar wadda ta haramta auren jinsi. A sabuwar dokar, wanda aka kama da auren jinsi zai iya fuskantar zaman gidan yari na shekara 5, kamar yadda ministan shari'a na ƙasar Edson Rodrigue Bayala ya sanar a kafar gwamnatin ƙasar ta RTB. A bara ma dai makwabciyar ƙasar Mali ta yi dokar haramta auren jinsi. Wata mummunar zaftarewar ƙasa ta shafe wani ƙauye a yankin Darfur na yammacin Sudan, inda ta kashe mutane aƙalla 1,000. Ɗaya daga cikin mafi munin iftila'in yanayin da ƙasar da ke yankin Afirka ta taɓa fuskanta a baya-bayan nan. Kamar yadda wata ƙungiyar 'yan tawaye da ke riƙe da ikon da yankin ta bayyana a yammacin ranar Litinin. Lamarin dai ya afku ne a ranar Lahadi a ƙauyen Tarasin da ke tsaka da ke a ƙauyen Tarasin da ke tsaunukan Mara na tsakiyar Darfur, bayan da aka shafe kwanaki ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a ƙarshen watan Agusta, in ji wata sanarwa da ƙungiyar Liberation Movement Army ta Sudan ta fitar. Bayanan farko da aka samu sun bayyana cewa dukkan mazauna ƙauyen sun mutu, wanda aka kiyasta sun fi mutum 1,000, a cewar sanarwar. Ƙauyen ya shafe gaba ɗaya, inji ƙungiyar, inda ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da su taimaka wajen gano gawawwaki. Yawanci lardunan yankin Darfur, ciki har da yankin da aka samu zaftarewar ƙasar, ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ba sa iya shiga sakamakon yaƙin da aka yi ci gaba da gwabzawa, wanda ya matuƙar taƙaita isar da agaji jin kai da ake buƙata cikin gaggawa. Kazalika, iftila'in da ya zo ne a daidai lokacin da Sudan ke ci gaba da fama da yaƙin basasa tsakanin sojojin gwamnatin da dakarun rundunar RSF, wanda ya faru tun a watan Afrilun shekara ta 2023, inda ya kashe dubban mutane tare da haifar da matsalar jin kai mafi girma a duniya. Haka kuma tun a bara ƙasar ke fama da ɓullar cutar kwalara wadda ta kashe fiye da mutum 2,500, a cewar hukumomin lafiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara nuna fargaban yiwuwar gudanar da ingantaccen zaɓe cikin gaskiya da adalci a ƙasar Kamaru a cikin watan Oktoba mai kamawa, sanadiyyar irin kamun ludayin gwamnatin Shugaban Paul Biya. Shugaban Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya koka da yadda ake danne haƙƙin 'yan adawa ta hanyar hana su gudanar da gangamin siyasa, har da zargin yunƙurin haramtawa wasu shiga takara. Ko a watan Agustan da ya gabata sai da jami'an tsaron ƙasar suka kama 'yan adawa 53 suka garkame bisa zargin gudanar da taron siyasa, in ji Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaba Biya mai shekara 92, na neman tsawaitar mulkinsa na tsawon shekaru 43 a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba. Hukumar kula da inganci da magunguna ta Najeriya, NAFDAC, ta gargaɗi 'yan ƙasar kan amfani da wasu allurai da ta ce ta gano jabu ne a ake haɗa su ana sayarwa a kasuwanni da kantuna magunguna a faɗin ƙasar nan, inda ta buƙaci mutane su kula. NAFDAC ta bayyana haka ne a wata sanarwar gargaɗi da ta fitar a shafinta na X, inda ta bayyana cewa ba a yi wa allurar rajista da hukumar ba. Ta ce akwai allurar Gold Vision Oxytocin mai ɗauke da lambar rajistar NAFDAC ta bogi ta A45 A49566, wadda ta ce ana haɗawa a kamfanin Ahun Hong Pharmaceutical Limited da ke titin Fengen ta Gabas a lardin Ahul da ke ƙasar China, amma kamfanin Gold Vision Medicals da ke titin Range Avenue a jihar Enugu ta kudancin Najeriya ke kasuwancinsa. Muƙaddashin daraktan ofishin bunƙasa tattalin arzikin haɗin kai da raya cinikayya a hukumar gudanar da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU, Mr. Patrick Ndaze Olomo, ya ce nahiyar Afirka na da makoma mai haske a fannin raya haɗin gwiwa don bunƙasa harkokin noma da shawo kan matsalar kafar abinci a Afirka. Olomo, wanda ya yi tsokaci a ranar Juma'a a yayin da ya ziyarci cibiyar gwajin fasahohin noma inda ƙwararrun ƙasar Sin ke baje kolin fasahohin zamani na inganta noma da ke birnin Addis Ababa, fadar mulkin ƙasar Habasha, ya ce ƙasashen Afirka da Sin na aiki tare wajen samar da gamammen tsarin bunƙasa noma wanda zai ingiza matsayin nahiyar Afirka zuwa ga cimma nasara sama da isasshen wanda zai cimma nasarar samar da isasshen hatsi da wadatuwar abinci. Masaniyar aikin gona ta hukumar gudanarwar ƙungiyar AU, Patience Morio Mashapa, ita ma ta yaba wa irin cigaban da alaƙar sassan biyu ta samu zuwa mataki mafi muhimmanci a tarihi. Ta kuma jinjina wa ƙwazon ƙasar Sin na aiki tare da ɓangaren Afirka a fannin bunƙasa fasahohin zamani na noma, inda ta ce ƙwararrun ƙasar Sin sun jima suna aiki tare da takwarorin nasu na Afirka wajen gina sabbin tsare-tsaren raya noma da gabatar da sabbin nau'in irin shuka da inganta dabarun samar da yabanya mai yalwa. Attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya bayyana cewa ba gado daga iyayensa ya dogara da shi ba wajen kafa ginshiƙin kamfaninsa. Aliko Dangote da ɗan asalin jihar Kano ne a Najeriya, shi ne wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka. Ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a Janairun shekara ta 2020, wacce ta sake bayyana a yanar gizo kwanan nan. A hirar, Aliko Dangote ya yi bayani kan asalin da kuma yadda ya fara harkokin kasuwanci daga tushe. Dangote ya bayyana cewa kakansa Alhaji Sanusi Ɗantata shi ne mafi arzikin yammacin Afirka a shekara ta 1940. Haka kuma ya ce mahaifinsa, ko da yake attajiri ne a harkokin siyasa da kasuwanci, bai ci gajiyar dukiyar da ya bari ba. Ya ce ya yi alfahari da cewa ya samo dukiyar da yake da ita a yau ne daga wahalar da gina kasuwanci, ba daga gado ba. Dangote ya fara aikinsa ne tare da kawunsa kafin daga bisani ya tafi Legas, inda ya tsunduma cikin harkar saye da sayarwa da siminti. Rahoton The Nation ya nuna cewa ya ce siminti muhimmin ɓangare ne wajen gina abubuwan more rayuwa wanda Najeriya da Afirka gaba ɗaya ke buƙata. Ya ce dukkan arzikin da yake da shi yanzu ya gina shi ne daga tushe ba tare da gado daga mahaifinsa ba. Ya bayyana cewa duk wani abu da ya gada daga mahaifinsa ya raba shi tun kafin ya yi ƙarfi a harkokin kasuwanci. Dangote ya ce ya fara sana'ar da saye da sayarwa da siminti a Legas, daga nan ya faɗaɗa harkokinsa zuwa wasu masana'antu.
Ƙungiyar Shugabannin Ƙananan Hukumomi na Najeriya (ALGON) ta yi kira ga ƙungiyar 'yan jarida masu rubuta labaran wasanni (SWAN) da ta ƙara mayar da hankali wajen yaɗa labarai kan wasannin gargajiya irin su langa da kokowa. Shugaban ƙaramar hukumar Gombe, wanda shi ne shugaban ALGON reshen Gombe, Barista Sani Ahmad Haruna, ya bayyana haka ne a lokacin da shugabannin SWAN na jihar suka kai masa ziyara ban girma, inda suka nemi goyon bayansa kan babban taron bita da ƙungiyar ke shirin gudanarwa. A cewarsa, ƙara bayar da muhimmanci ga wasannin gargajiya zai taimaka wajen jan hankalin matasa zuwa harkokin ci gaban rayuwa, tare da rage yawan faɗawa cikin laifuka da shan miyagun ƙwayoyi. Ya kuma shawarci SWAN da ta ƙulla alaƙa da Hukumar Ci Gaban Yankin Arewa Maso Gabas (NEDC) domin haɗa kai wajen yaɗa labarai kan wasanni da ake gudanarwa a yankunan karkara. Shugaban na ALGON ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa za ta ci gaba da tallafawa SWAN da kuma sauran shirye-shiryen wasanni da suka dace da manufofin gwamnati a jihar. A nasa jawabin, sakataren SWAN na jihar, Williams Atta, wanda ya wakilci shugaban ƙungiyar Mark Nuhu Mabudu, ya gode wa shugaban ALGON bisa alkawarin goyon baya tare da tabbatar da cewa ƙungiyar za ta haɗa kai da shi a cikin shirye-shiryenta. Uwargidan shugaban ƙasar Turkiyya Emine Erdogan ta halarci wani shirin raya al'adu wanda uwargidan shugaban ƙasar China Peng Liyuan ta shirya a gefen taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar SCO karo na 25. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar Turkiyya ta fitar a ranar Litinin ɗin nan ta ce Peng ta yi kyakkyawan tarba ga Erdogan a wajen taron, inda ta kuma haɗu da matan shugabannin ƙasashen don ɗaukar hoto kafin halartar taron raya al'adu wanda ke nuna al'adun ƙasashe da ke halartar taron. Haka kuma matan shugabannin ƙasashen Nepal, Armenia, Malaysia, Mongolia, Beijing, Iran, Masar da Uzbekistan tare da 'yar shugaban ƙasar Iran ma sun halarci taron. Taron ya bayar da dama ga mahalarta wajen yin musayar ra'ayoyi kan al'adu da kyawawan abubuwan da suke da shi na bai ɗaya, inji sanarwar. Bayan taron, Emine Erdogan ta fitar da saƙon ta shafin sadarwa na yanar gizo, tana mai bayyana jin daɗinta bisa halartar taron da Peng ta karɓa baƙunci. Arsenal ta amince da yarjejeniyar fam miliyan 45 a kan ɗan wasan wanda haifaffen ƙasar ne da zaɓin sayensa inda tana buƙatar hakan. Hincapie ya buga wa Leverkusen wasanni 166 a dukkan wasannin bayan da ya koma ƙungiyar a shekara ta 2021, kuma yana cikin tawagar da ta lashe kofin Bundesliga da kofin ƙalubalen Jamus wato German Cup a gasar wasan shekara ta 2023 zuwa 2024. Ɗan wasan mai shekaru 23 wanda zai sanya rigar mai lamba 5 shine na takwas da mai horar da tawagar Mikel Arteta ya saya a wannan kaka, bayan da ya sayi Viktor Gyokeres, Martin Zubimendi, Christian. Yunƙurin Liverpool na sayen ɗan wasan bayan Crystal Palace Marc Guehi ya ruguje a ranar kakare kasuwar hada-hadar 'yan wasa. Tun da farko ƙungiyoyin biyu sun ƙulla yarjejeniya inda suka amince da farashin da ya kai fam miliyan 35 a kan ɗan wasan mai shekara 25, har ma Crystal Palace da ta baiwa ɗan wasan dama ya ƙarƙare komai da Liverpool, ciki har da gwajin lafiya a ranar Litinin kafin a rattaba hannu. Amma majiyoyin sun tabbatar da cewa yanzu dai wannan yarjejeniyar ta rushe, suna mai cewa Palace ta ƙi kalmashe yarjejeniyar saboda bata samu wanda zai maye gurbinsa ba. Masu kallo, da wannan rahoton muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu naɗe tabarmar tamu ga wasu daga cikin muhimman kanun. Shugaban ƙasa ya bayyana cewa bai yi Kuskure ba a wajen zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimaki. Babban hafshin hafsoshin tsaron ƙasa ya yaba wa Finland kan kama Simon Ekpa. An yi kira ga jama'ar jihar Gombe da su ci gaba da ba da muhimman bayanai ga jami'an tsaro. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, Belgium ta bi sahun ƙasashe sama da 140 da suka amince da cin gashin kan Falasɗinu. A ɓangaren kasuwanci kuwa, NAFDAC ta gargaɗi mutane game da wasu jabbun allurai a Najeriya. A ɓangaren nishaɗi kuwa, an kira da ƙarfafa wasannin gargajiya zai hana matasa aikata laifi. Arsenal ta ɗauko aron ɗan wasan baya Hincapie daga Leverkusen. Ƙarshen labaran kenan, sunana Safiya Isa Aminu. Huta lafiya.